Shugaba Muhammadu Buhari ya ce ya amince da Babban Bankin Najeriya wato CBN yayin sauye-sauyen wasu daga cikin takardun kuɗaɗen ƙasar nan. Shugaba Muhammadu Buhari ya zayyana dalilansa na amincewa kan sauye-sauyen kuɗaɗen Najeriya a wata hirar da ya yi da fitattun 'yan jarida Halilu Ahmad Getso da Kamaluddin Shawa a Harshen Hausa. Ya bayyana cewa shirin zai taimaka wa ƙasar a fannoni da dama, kamar yadda wata sanarwa da kakakin Malam Garba Shehu ta fitar. Shugaba Muhammadu Buhari ya ce dalilan da Bankin Najeriya ta zayyana masa kan batun sauye-sauyen kuɗaɗen za su taimaka wajen rage hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya. Sannan za su rage jabun kuɗaɗe da ke yawo a hannun mutane da kuma rage yawan kuɗaɗe a tsakanin al'umma. Da kuma mutane da suke binne haramtattun kuɗaɗe a ƙarƙashin ƙasa su ne za su fuskanci ƙalubale idan aka canza kuɗaɗen Najeriya, inji Shugaba Muhammadu Buhari. Inda ya ƙara da cewa amma ma'aikata da 'yan kasuwa da suke samun kuɗaɗensu ta hanyar halal ba za su fuskanci wata matsala ba, a cewar Buhari. Haka zalika, Shugaba Muhammadu Buhari ya ƙara da cewa ba ya ganin adadin wata 3 da aka ɗiba don gudanar da sauye-sauyen ya yi kaɗan kamar yadda wasu suke faɗa. In ba ku manta ba, a makon da ya gabata Babban Bankin Najeriya ta sanar da shirin sauya fasalin wasu daga cikin kuɗaɗen ƙasar nan cikin wata sanarwa da bankin ya wallafa a shafukanta na zumunta a ƙarshen makon da ta gabata, yayin da suka ce sauye-sauyen zai shafi takardun Naira 1,000, 500, 200 da kuma Naira 100. Ba dukkan kuɗaɗen ƙasar nan za a canza saɓanin yadda ake yaɗawa bisa kuskure ba. Gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele ya yi ganawa da manema labarai a ranar Laraba a jihar Abuja, yayin da ya ce ƙaddamar da sababbin takardun kuɗaɗen za a ƙaddamar da su ne a ranar 15 ga watan Disamba na shekarar 2022. Ministan Kuɗin Najeriya Zainab Ahmad ta nuna rashin jin daɗinta kan sauye-sauyen kuɗaɗen Najeriya, ta bayyana cewa sam CBN ba ta tuntuɓi ma'aikatan kuɗi ba kafin yanke shawarar sauya wasu takardun Naira. Inda ta ƙara da cewa a matsayinta na babbar jami'a na tsare-tsaren kuɗi a Najeriya, wannan tsarin da ake shirin aiwatarwa na da matuƙar haɗari ga darajar Naira, a cewarta. Shugaba Muhammadu Buhari zai taron gaggawa da manyan jami'an tsaron ƙasar nan a Abuja a yau Litinin. Wata sanarwa da kakakin Malam Garba Shehu ta fitar ta ce taron zai mayar da hankali ne kan yadda za a ƙarfafa matakan tsaro a sassan ƙasar nan. Taron zai wakana ne kwanaki kaɗan bayan da Amurka ta fitar da wata sanarwa da ke kashedin cewa akwai yiwuwar aukuwar hare-hare a wasu sassan Najeriya, ciki har da babban birnin tarayyar Abuja. Rahotanni sun ce Amurka ta kwashi wasu daga cikin jami'an diflomasiyyarta da iyalansu da ke Abuja. Hukumomin tsaron Najeriya sun ce suna ɗaukar matakin da suka dace wajen ganin sun daƙile wata barazana da ke iya tasowa. Najeriya, wacce ita ce ƙasar da ta fi yawan al'umma a nahiyar Afirka, na fama da matsalar hare-haren 'yan bindiga da 'yan Boko Haram a arewacin ƙasar da kuma matsalar 'yan aware a kudanci, kodayake mahukuntan ƙasar sun ce lamarin ya fara lafawa. Da haka muka kawo ƙarshen labaran, kar ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa.